Wallahi ba dan nan talabijin bace da inda ake suke yin rashin mutunci da ɗiban albarka da su da su Alasan Ado da su ɗan shi Rabiu Suleiman Bichi da su Garba Kora, da za ka ji abin da zan gaya musu yanzu. Wallahi za ka ga inda zan yi da nama da balangu da tsire, wallahi za ka ga inda zan yi da su. Ba san Kano suke ba, ba kishin Kano suke ba, ba kuma ƙaunar mutan Kano suke ba. Da ƙaunar mutan Kano suke, da wannan mai kilagon da yake makabarta, da sun haɗu da mu da su an je an mai wa'azi ya bar makabarta, ya zauna a Dawakin Tofa, ya ci alfarman mutanen Kano, ya samu har ya zama gwamna a Kano, yake wa Kano wulaƙancin da yake mata a yanzu. Suka zo suka ajiye wani mai kilago a makabarta, wai suna so lallai sai an tashi hankalin jihar Kano. Garba Kore ya faɗa, idan Ganduje zai takarar shugaban ƙasa, Kwankwaso zai yi takarar shugaban ƙasa, to Kwankwaso ya fi Ganduje amana, ya fi shi kishi, ya fi shi san al'umma, kuma zai fi Ganduje tsawatawa a yi aiki wanda ya kamata a Najeriya. Tanka ba cewa yayi sai an samu farraƙu tsakanin Kwankwaso da Abba sannan zai iya zama da mai girma Abba Kabiru Yusuf. To kaga wannan cin amana al'umma ne. In ɗan uwan Abba ne shi ba san Abba yake ba, in ɗan garin sa Abba ne shi ba san garin sa Abba yake ba, idan ɗan unguwar sa Abba ne shi to munafikin Abba ne shi. Wato kullum harkar siyasar nan mukan yi mamaki idan muka ji wasu mutane da ake kallon su kamar mutane a riga, sai kuma ya zama ba mutane ne su a riga ba, mutane ne su a baki. Musamman na ji maganganu da yawa, na ji abubuwa da yawa, kuma na kalli abubuwa da yawa, kuma na ga komai da yawa a jihar Kano. Musamman abin da yake faruwa ga fitar da 'yan takarkari na jihar Kano, wadda mai girma shugabanmu, jagoran mu, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, a cikin yaransa har da Ganduje, har da Garba Kore, har da Malam Ibrahim Shekarau, dukkaninmu gaba ɗayanmu yaran mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ne. Duk sun sani labarin kuma ya isar da su. Labarin shine mutum ne mai riƙon amana wanda ya yarda lokacin da za a yi dukkanin abin da ya shafi al'umma ana ba shi kuma ya ba wa al'umma daidai sai Allah. Duk lokacin da ya rabo, to rabo ne na gaskiya, na tsakani da Allah, wanda ya kamata a bawa. Yanzu misali zan maka, duk wanda ya takara a jihar Kano ko ya sha'awar takara ko ya zauna a shigifar Injiniya Rabiu Kwankwaso ko ya ci daraja da mutuncin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya haƙura da tafiya da Rabiu Musa Kwankwaso ne don mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ya hangi amana Abba da kishin Abba da san Abba da kuma abin da mai girma Abba Kabir Yusuf yake a jihar Kano da Abba nunawa da ya shi dan mutane ne. Ina so in gaya ko Ganduje ko ɗan Gandujiya ko Garba Kore ko ƙanin Garba Kore ko ɗan uwan Garba Kore ko Rabi'u Sulaimanu Bichi ko wanda bai ma zo ba da wanda zai zo ko kuma wanda suke cikinmu irin su Tanka Galadanci a karamci da zumunci. A'a, ai shi Tanka abin da yake bada labari cewa yake sai an ɓata tsakanin Rabiu Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, sannan Abba Kabiru Yusuf zai iya yin gwamna a Kano. Amsar ita ce, idan mai girma gwamnan jihar Kano zai kalli abin da mutuncin da Rabiu Musa Kwankwaso ya mar, dukkan wani masoyinsa ya rabu da shi dan mai girma Abba Kabir Yusuf, to ni ban ga dalilin da wani zai ce sai Abba ya rabu da Kwankwaso sannan Abba zai aiki ba. Duk wannan aikin alherin da ake yi da shawarar jagora Rabiu Musa Kwankwaso ake. Idan Garba Kore ina ba da labari na cewa ya kamata mai girma gwamna ya ci amanar Rabiu Musa Kwankwaso, kaga su suka ba wa Ganduje shawarar ya ci amanar Rabiu Kwankwaso. Garba Kore ya faɗa, ya ce ba za ka hulɗa ko alaƙa da Ganduje ba sai kai ka zama maciyin amana. To shi Garba Kore so yake mai girma gwamnan jihar Kano ya zama irin Ganduje? Ko kuwa Garba Kore da ya faɗa da bakinsa yake cewa duk 'yan Gandujiya maciya amana ne ciki har da shi, hakan yake so mu mu zama, ko haka yake so gwamnan ya zama? Mai girma gwamnan jihar Kano ya yi gaskiya, duk wanda yake jihar Kano ɗansa ne, kuma ba shi da wata buƙata, ba kuma shi da wani, duk ɗan Kwankwasiya ɗan Abba ne. Idan mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya bashi mukami, to daidai yayi.
To kenan Tanka ya daidai.
Da ina ya daidai? Ai Tanka ya samu, ya karɓa, ya riƙe, ya ajiye. Me problem ɗinsa idan mai girma gwamnan jihar Kano a amanarsa da kishinsa da waɗanda suka fashi Tanka suka zo suka ce idan Abba ina so a ban masa gwamnan Kano lokacin da muna Supreme Court, Sai ya rabu da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wannan yare ne na
Abba ya tsine kujerar, ya ce in dai sai mun ci amanar Rabi'u Musa Kwankwaso za a bar mana wannan kujerar, to wannan kujerar a ɗauke ta a kai ta kasuwa a ba wanda za a bawa.
Wannan yare ne irin na
Bai tsira da mutuncinsa ba, bai tsira da darajarsa ba, bai nuna gidansu babban gida ba ne. Idan har Ganduje zai nuna zuwa yi Dawakin Tofa, ya zauna a Dawakin Tofa, ya ci alfarman mutanen Kano, ya samu har ya zama gwamna a Kano, yake wa Kano wulaƙancin da yake mata a yanzu. Suka zo suka ajiye wani mai kilago a makabarta, wai suna so lallai sai an tashi hankalin jihar Kano. Allah ya kore ka, al'umma sun kore ka, hukuma ta kore ka, amma ka zo ka zauna ka ce sai ka dasa wani abu na wulakanci a jihar Kano. Menene dalilin mu da za mu yarda mu bi ku ko mu ce muna son ku ko muna tare da ku? Ya kamata Garba Kore ya buɗe kunnensa in gaya masa. Idan Garba Kore da tunani a abubuwan da yake yi da lissafi, ai bai kamata a ce yanzu Garba Kore ba sa tare da Gidada Ahmad Shettima ba. Na yadda Garba Kore ya fi son Ganduje domin sun haɗu da shi da Ganduje sun ci amanar jihar Kano, an mallaka musu abubuwan da ba nasu ba. Wannan gaskiya ne. Garba Kore in ya ce ya fi son Malam Ibrahim Shekarau domin ya samu kuɗi, ya samu kadara a zamanin Ibrahim Shekarau, ba matsala bane, ba laifi bane. Ya tsira da mutunci, ya tsira da daraja, zai je guri a ce wannan Garba Kore ne domin biyayyar da yawa Rabi'u Musa Kwankwaso. To wannan ma shi yake nuna yanzu Garba Kore ya faɗa idan Ganduje zai takarar shugaban ƙasa, Kwankwaso zai yi takarar shugaban ƙasa. To Kwankwaso ya fi Ganduje amana, ya fi shi kishi, ya fi shi san al'umma, kuma zai fi Ganduje tsawatawa a yi aiki wanda ya kamata a Najeriya. To me matsalar mu? Kullum su idan ba a yi rikici ba, ba su kawo rabuwar kai ba, sai kai ya rabu sannan za su ci abinci. To mu muna gaya musu da yaren da suke ji, duk abin da suke faɗi ƙarya suke yi. Ba san Kano suke ba, ba kishin Kano suke ba, ba kuma ƙaunar mutan Kano suke ba. Da ƙaunar mutan Kano suke, da wannan mai kilagon da yake makabarta, da sun haɗu da mu da su an je an mai wa'azi ya bar makabarta. Domin rashin kishi ne, rashin san al'umma ne, rashin kuma san jihar Kano ne. Shine abubuwan da su Garba Kore suke yi. To muna gaya musu duk yaren da suke ji da su da Sarabi Sulaiman Bichi, muna jin kwatankwacin irin yaren, kuma muna jin yaren da suke faɗi. Wallahi a Kano, kanan yau, kanan yanzu, kanan da muke ciki, kanan da Rabiu Kwankwaso yake ciki, Malam Abba Kabir yake ciki, Kano ce mai amana, Kano ce mai son talakawa, Kano ce mai kishin talakawa. Yanzu Garba Kore i tashi i miƙe wai ya ce wannan ta Abdullahi Tanka ya fita daga gwamnatin Kano, wai advisor ya fita. Me yin advisor ya fita? Menene idan Tanka ya fita? Tanka ba cewa yayi sai an samu farraku tsakanin Kwankwaso da Abba sannan zai iya zama da mai girma Abba Kabir Yusuf. To kaga wannan cin amana al'umma ne. In dan uwan Abba ne shi ba san Abba yake ba, in dan garin sa Abba ne shi ba san garin sa Abba yake ba, idan dan unguwar sa Abba ne shi to munafikin Abba ne shi. Da shi da ba shi daman ko katin zaɓe shi Abdullahi Tanka bai da shi. Ni ne shaida, da ni aka yi, da shi aka yi duk abin da.
Yanzu idan ya fito da katin zaɓe shi ke
To ai in na fito da katin zaɓe ma ai bai yi zaɓen ba, zama ya dai a gurin zaɓen. Abdullahi Abbas ya zo suka haɗu, yana ganin kamar za su iya ƙwatar zaɓe, har suka zazzauga masa gora. To barakaji mu abin da muka faɗa, wallahi ba dan nan talabijin bacci da inda ake suke yin rashin mutunci da ɗiban albarka da su da su Alasan Ado da su ɗan shi Rabiu Suleiman Bichi da su Garba Kora, da za ka ji abin da zan gaya musu yanzu. Amma saboda wasu abubuwa, Allah ya kai mu lokacin da za a yi kamfiya, za ka ga inda zan da tsinken tsire, za ka ga inda zan da jan taɗi, wallahi za ka ga inda zan yi da nama da balangu da tsire, wallahi za ka ga inda zan yi da su.
To muna godiya.
Rahma TV.